أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baya ga yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu. Kamar yadda muke sanarwa, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da aka ɗora ba tare da wata matsala ba. A yau, kamar yadda muka saba a wannan tasha, mukan samu baƙuncin baƙi da suke kawo ziyara wannan tasha mai albarka, wanda muke tattaunawa da su, suna ba da tarihin rayuwarsu da kuma irin gwagwarmaya da suka fuskanta na wannan rayuwar tasu. To a yau ma Allah ya azurta mu da baƙo wanda ya zo daga garin Ƙaraye, wanda sunansa shine Malam Anas Nuhu Ƙaraye. Zan so yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Anas, da fatan an zo lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya mutanen Ƙaraye?
Alhamdulillah.
Masha Allah, a yau ga ka a Ansaru Da'awati Sunna. Kamar yadda al'adar shirin ta kasance, wanda ya kawo ziyara, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu so ka ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice, tun daga haihuwa da suna da gari da matakin karatu dai da aka yi na addini da na zamani, insha Allah.
Da farko dai sunana Anas Nuhu. Na taso a ƙaramar hukumar Ƙaraye. Na yi firamare na a nan NYSC Nursery and Primary Ƙaraye. Daga nan na tafi GTC Bagauda, na Junior Secondary School. Sannan da na gama 2017, na tafi Dawakin Tofa Science College, wadda take garin Dawakin Tofa Science College, Dawakin Tofa Local Government. Bayan nan na dai karatu a nan har zuwa 2020 da na yi graduation, na dawo. Na dawo a cikin shekarar ne dai mahaifiyata ta rasu a lokacin. Bayan mahaifiyata ta rasu da shekara ɗaya, nan ma na rasa mahaifina shi ma.
Na, to za mu zo a ɓangaren karatun addini fa.
Eh, a ɓangaren karatun addini ko a makaranta a lokacin muna yi. Shi ma dai.
A can garin naku ne?
Eh, da garin namu kuma da nan makaranta. Tunda daman dai kowa ya sani dai science board ba dai daga nan ba, tunda ɓangaren addini gaskiya nan ma ana ba da gudunmawa sosai. Saboda karatu, ana yin karatun addini sosai gaskiya.
Wannan shine tarihin ka a taƙaice? Eh?
Eh, akwai ragowa dan in na ce zan bada.
Eh, to ai za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allahu sai mu ɗora, a dakace mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani.
Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tattaunawa da Malam Anas Nuhu daga garin Karaye. Ya ba mu tarihin rayuwarsa a taƙaice. To a yanzu za mu biyo tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, Malam Anas, a rayuwarka da kai karatu na addini da na zamani, wanne ƙalubale ka fuskanta ɓangaren karatun addini da kuma na zamani? Za mu so ka ba mu labarin ƙalubalen abin da ka fuskanta a wannan ɓangarori, insha Allah.
Barkanmu da dawowa. Gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai a rayuwata. Sosai da sosai. Don tun kafin ma na fara karatu, tun mahaifiyata na raye, na fuskanci ƙalubale sosai ta wajen ɓangaren 'yan uwan mahaifina haka. Yanayin yanda mu'amalar mu take tun a lokacin, gaskiya ba wani jin daɗi muke ba a ɓangaren. Bayan kuma rasuwarta, nan ma na zo na shiga cikin matsi da damuwa, wata takura, na sha wahala sosai. Bayan rasuwarta kuma na zo na rasa mahaifina shi ma. To a lokacin ma na tabbatar da gaskiya rashin iyaye ba ƙaramin abu ba ne. Saboda ga wancan
Shekara nawa ne tsakaninsu?
Shekara 1 ne. Shekara 1 ne. Don ƙalubalen da na fuskanta, gashi kuma mu biyu ne a duniya, daga ni sai ƙanwata. Ni zan mata wani abin, bayan haka zagi daban, duka, waye, ba ma abin da ba na fuskanta gaskiya ta ɓangaren 'yan uwan mahaifina. Na ci wahala sosai ta rayuwa. Komai karatuna ma da na ɗan ci gaba da yi, na ɗan samu certificate da haka, komai ma ni ne, duk abin da daga kan abinci, sutura, komai ni nake wa kaina. Duk ba wanda yake ɗaukar responsibility ɗinmu gaskiya. Bayan haka
Su ina 'yan uwan mahaifin naka?
Duk suna nan. Dama ai tun kafin mahaifiyata ta rasu da shi mahaifina, gaskiya ba ma jituwa da su sosai. Ba ma jituwa da su kwata-kwata. Saboda ka san dama ana irin wannan abin. Yawanci za ka ga, ba dai sosai na ce ma ko dai, amma dai yawanci za ka ga ana fuskantar irin wayannan abubuwa ta ɓangaren mahaifi, musamman ma a ce ba a jituwa da mahaifiyarka, to daman duk wata tsana za a ɗauka, ko da ba ta raye, za a ɗauka a ɗora muku. Haka gaskiya na ci wahala sosai a hannunsu. Na fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwata. Don in ba zan taɓa mantawa ba ma, akwai wani abu da ya faru da ni. Dan gaskiya na ci wahala sosai a hannunsu. Duka, zagi, komai kai baka iya ba, tsangwama, kyara, duka dai. Ba abin da ba a. Dan akwai wani abu da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwa. Akwai wani lokaci da suka kawo min abinci a ciki. Wallahi ina ɗaga daman ni kawai na ji abincin ma ban yadda, ke yanda ma aka ban abincin, ban yadda da abincin ba. Na ɗaga zan sa a baki, na ji warin fiya-fiya.
Subhanallah.
Daga haka na je na ɗauki abincin na nuna abokina, ya ce ai ba na ma da hankali, kawai Ma ba shi ya san yadda zai za a yi da abinci. Da na ba shi kawai ya zarce police station. Da ya tafi police station, muka je dai aka zo aka rirriƙe su, aka kai su.
Su wanda suka baka abinci.
To da aka kai, ka san abu dai dole akwai dai unguwa, kuma akwai wanda dole kana jin magana su, kuma dai komai aka yi. Naman tun mahaifiyata na da rai tana nuna min in an ma abu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, komai ma a hakan ma dai dama haƙuri dai take ba mu. To aka zo aka babbani haƙuri dai, abin ya wuce.
To waye zuba, ya kuka yi da aka kai abincin police station?
Da aka kai, gaskiya police station sun ɗau babban mataki sosai, saboda duk sun kamo su. A taƙaice ma dai a gurin da suka kwana. Da safe ne dai da aka zo aka dai ba da baki haka dai, manyan unguwa, in yi haƙuri, in yi haƙuri, waye waye. Da a lokacin ma dai gaskiya kowa dai ya ji abin da suka yi kuma ba su kyauta ba. Kawai dai sosai ma kuwa an tabbata.
To me burinsu na zuba fiya fiya?
To ni dai ba zai wuce dai ko su ci gadon mahaifina ko abin da muke da shi. Shi ne dai kwaɗayin duniyan dai, abin da na san dai.
Don su cinye gadon kenan.
Gaskiya haka ne.
Kana maganar fiya fiya ko? Da aka yi police station. To sai aka yi
Gaskiya a lokacin
Da aka tuhume su da sun zuba, sun yadda su suka zuba ko ba su bane?
A lokacin gaskiya su sun ƙarya, sun musu haka. Sun musu hakan gaskiya. To amma sabida yanayin yanda kawai dai mutane akwai wayanda dole dama sai ka ji maganar su. Da kuma dai kuma Allah ya auna arziki, abin da suke so bai faru ba. Shine aka ba da baki na haƙura a lokacin na janye magana.
To sai me kuma?
Da na dawo gidan da muke zaune ma gidan mahaifina ne. Da na dawo hakan dai na ma ɗan jajjanye jikina, tun da dama a cikin shago nake, in zan yi uzuri na zan shiga cikin gida, shago na daban ne. To na tafi can ɓangaren mahaifiyata can Katsina. Na je na koyo ɗinki, da na koyo ɗinki na dawo. Da na dawo.
Ka kai wata nawa a wajen koyon ɗinkin?
A wajen koyon ɗinki na daɗe, na kai wajen irin shekara ɗaya ma dai gaskiya a taƙaice. Na kai
To ita ƙanwar taka da ka tafi koyon ɗinki na ta zauna?
A tana nan a lokacin.
Ina, a can garin naku?
Eh, a ƙara ya ba bayan dai na dawo ne. Kama da yake ka san dai rayuwa, mutane ba Allah ne a ransu ba. Haka dai.
To a lokacin wa yake riƙe ta?
A lokacin a nan hannunsu take. A nan hannunsu take. Bayan ta na dawo ne a lokacin take gaya min ita fa gaskiya ba ta jin daɗin nan kwata-kwata. To akwai wani biki da za a yi a ɓangaren mahaifiyata a can. Sai na tattara mata kayan a lokaci, na ce to in ta tafi kawai in an ce ma za ta dawo ta ce ba za ta dawo. Sai ta koma can kawai da zama gaba ɗaya.
Can Katsina?
Eh, a can ta koma da zama gaba ɗaya.
Na.
Ni kuma dai ina yan buge-buge na.
Ka ce ka dawo daga koyon ɗinki?
Eh. Nake ɗan dai haka dai nake zuwa wani aikin haka, in ɗinkin ma ya samu in yi, in kaman ana buƙata da sallah haka nakan ɗan je in karɓi kuɗin haka mutane in siyo in ɗinka, duk da bani da dai keken a lokacin. A lokacin da gaskiya ta nuna ita ma dai ba ta dawo ba, to kuma ta je ta zauna a can. Bayan ni ma na dawo haka dai ne ta ɗan gudanar dai da rayuwata a haka. In yi ɗinkin, in aikin ƙarfi ya samu in yi, haka dai nake gudanar da rayuwata har zuwa wannan lokaci.
To masha Allah, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ka ɗora mana da ƙalubalen da ka fuskanta insha Allah.
Abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan tattaunawa tare da Malam Anas Nuhu kamar yadda muka fara kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Kana gaya mana irin ƙalubale da ka fuskanta a rayuwa, za ka ɗora a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a rayuwa yana da yawa. Don shi kanshi wannan kyara da waye, shi ma kanshi ƙalubale bayan gwagwarmaya ta rayuwa, wahalar da ka sai ka nema, sai ba wani wanda zai ma ko ya tallafa ma, ba wanda zai baka shawara in dai ba shi kanshi dan uwanka. Ai shi ya kamata ma fa ya fara janyo ka in wani abin ne ya yi ma. Gaskiya ni ban san wannan komai, sai dai in yi da kaina, tunda na rasa mahaifina, na rasa mahaifiyata, komai ni da kaina ni zan nema in yi wa kaina kuma in yi wa ƙanwata. Shi kanshi ƙalubale. Gaskiya na fuskanci ƙalubale.
To masha Allah, mun ji a wasu daga cikin ƙalubale da ka fuskanta a rayuwa. To za mu ɗora a daidai wannan lokaci insha Allah da tambayoyin da za su biyo baya bayan ka ƙarasa mana abin da za ka faɗa mana a daidai wannan lokaci.
Bayan na baro daga can garin namu, na zo nan cikin garin Kano wajen wani ɗan uwana. Sai na zauna a inda yake kwana na ɗaya ma, na ga dai gaskiya ba zan iya rayuwa wurin ba. Da na so dai in yi kasuwanci a lokacin a wurin, na ga yanayin gurin gaskiya ba zan iya zama ba. Sai na yi haɗu da wani tamkar ɗan uwa ne ma zan ce, tunda dai ta ɓangaren ma social media muka haɗu da shi. Na yi mai magana, bayan na yi mai magana ba zan iya zama ba a wurin da na yi niyyar zama in yi kasuwanci. Sai ya yi min magana, ya ce in dai wannan dai ba ni da matsala, yanzu akwai gurin da dai dan in kwanta in yi wani dai lamarori na haka dai da yan abubuwa duk ba zai gagara. Yauwa, muka yi maganan a haka da shi. Sai na je na gaya wanda na sauka wurin nashi asali, na gaya mai gaskiya ni fa ga inda zan koma, ba zan iya zaman wurin nan ba. Sai nuna mai rashin jin daɗin shi akan me zan ce haka, menene to a nan ɗin, waye waye. Ni kuma alhalin dai gaskiya inda yake ba zan iya rayuwa a wurin, saboda akwai wasu abubuwa yau ko baka yin abu yau da kullum kana ganin yanda ake abu, shaiɗan zai iya ribatar ka haka zo ka yi abin da ba daidai ba. A lokacin na gaya mai haka dai shi bai so ba. Na nuna mai dai ni gaskiya ga abin da yake raina, kuma dai ba zai dakatar da ni akan hakan ba. Na ɗauko kayana a lokacin da nuna mai, tun da lokacin da na zo na ba shi kuɗi na aka ya riƙe mun, tun da ni baƙo ne dai, ban san yanayin gurin ba ma dai a lokacin. Tunda a lokacin ma abin da ya sa na ba shi kuɗin, tunda kwana na ɗaya, abin da ma ya sa ma ba zan iya ma rayuwa a wurin ba. A lokacin na sai waya 120,000, na to da ita a lokacin a gida. Kwana na ɗaya a wurin nan aka ɗauke ta. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ba zan iya zaman wurin ba. Tunda kai da ka zo kasuwa kwanan ka ɗaya an ɗauke ma waya, kaga tun a lokacin ai za ka ma fara fargaba wurin. To.
Hakan ya sa a lokacin na ce ya bani kuɗi na wanda suke hannun shi, ya nuna min bari dai in je dai in ga gurin dai, duk yanda aka yi ya san dai dole wai sai na dawo wurin nashi. A lokacin aka yi nuna min. Bayan na dawo, na zo wurin wanda ya saukan ɗin, na ci gaba da dai lamurori na har ya saman min ma aiki zan ce a lokacin. Muna zuwa kuma a hakan ma yana ƙoƙarin ya samar min wanda ya fi wannan aikin. A lokacin na kira shi a waya, na nuna mai to ni fa ga inda zan zauna, kuɗin nan zan zo in ansa.
Shi wancan kiran?
Eh. Da na kira shi sai ya ce min ko baya nan ko in bari sai gobe, haka dai. Sai wata rana kawai na tafi kai tsaye ma ba tare ma da ya sani ba. A lokacin ina zuwa na tarar da shi, daman akwai power bank ɗina haka dai, normal power bank da ake caji. Sai na nuna mai ni fa wannan ba wani caji yake mun ba, ina zan je in siya? Ya ban 20,000 a cikin kuɗin nan, sai ya nuna mun wani shago, ya ce kana zuwa wurin ka ce ni ma na aiko ka, gashi nan a canza ma, zai ma sauƙi sosai. Ina zuwa a lokacin na baya aka yi mun canji, na cika 15,000 ne ma a lokacin. Aka ban wani sabo. Babban nawa. Da aka ban, wai na dawo sai na ga bashi. Kuma waya ta wadda ba wadda aka sace ɗin ba.
Ka canza
wadda wata. Eh, na zo na ga wai ba shi ba wayar. To ban taɓa kawo wani abu a zuciyata ba, na yi tunanin kawai irin tashin nan yayi haka ya tafi wani wurin. Na jira shi, magariba ta yi, ba shi. Isha ta yi, ba shi. Na yi ƙoƙarin kiran namba ta a wata waya wani abokin shi, nan ma bata shiga ba. A'a, na kwana a wuri nan ma dai bai dawo ba. Ƙarfe 10 ta yi bai dawo ba. To tun a lokacin ƙarfe 10 na yi, sai na fara raya wani abu a zuciyata, to wannan ya za ya min haka? A'a, sai na fara contemplating a zuciyata, to wannan ko guduwa ya ne? Haka dai sai na ɗan tattambayi mutane, sai in ji wancan ya ce a wane kake nema, ai ba za ka gan shi ba gaskiya ba, amma yanzu ba. A haka dai a lokacin na shiga damuwa sosai, saboda ga wancan abun, ga shi kuma ga ɗauke waya, ga kuma wannan waya, ga kuɗi na. Abu huɗu kenan.
Kaga duk shi ya ɗauka ke.
Abu huɗu duk a lokaci ɗaya. A lokacin gaskiya dan ba zan ɓoye ba ma har kuka ne a lokacin. Ce to shi wannan ya za ya yi mun haka? Na bar dai abin a zuciyata, sai da bayan abin a ranar Alhamis ya faru. Ranar Juma'a bayan an yi sallar Juma'a, na jira har la'asar bai dawo ba. Ƙarfe 5 bai dawo ba. Sai na to inda na sauka. Sai nake gaya mai abin da yake faruwa, yake cewa ai Allah ya kyauta. Daman yawanci dai yanzu a rayuwar nan ma ba kowa ake ba yadda ba. Na ce to ni dai gaskiya ne kuskure.
Amana ta yi ƙaranci kenan ko?
Gaskiya sosai. To shi kanshi yana ɗaya daga ciki ƙalubale na biyu a rayuwata wanda ba zan taɓa manta shi ba. Wanda duk sanadiyan hakan dai inda da iyaye ma da hakan ba ta faru.
Gaskiya. To masha Allah, mun ji a taƙaice wani daga cikin wasu daga cikin ƙalubale da ka fuskanta. To za mu so ka gaya mana abin da yake faranta maka rai a rayuwa da kuma wanda yake baƙanta ma. Na.
Gaskiya abin da yake faranta min rai a duniya, na ga Kawai akwai wani lokaci na tuno yanda nake rayuwa a cikin iyayena haka, yanda muke abin nan, muke dariya, muke wasa. Wannan abin in na tuno shi, ko da baƙin ciki nake, gaskiya ina samun salama a zuciyata. Abin da yake min baƙin ciki a rayuwata, in na tuna iyayena sun rasu, shine babban baƙin ciki na. Ga kuma halin da nake fuskanta a rayuwa, yanayin da na shiga, shine yake ƙara baƙanta min rai. Gaskiya ina jin ciwo sosai a cikin zuciyata.
Shi wancan ba labarin sa har yanzu ko?
Gaskiya ba labarin shi har yanzu.
Shi mai waya da sauransu.
Eh, tunda akwai wani abu ma ba zan manta ba, a lokacin da ake neman shi sai in ga kamar ma ko planning ake ne, sai a kira ni a ce gashi an gan shi. Bayan ni kuma ina akwai wanda na sa security, sai in kira shi in ce ya je ya duba. Bayan ya je ya duba kuma sai ya ce min ai baya nan. Shi dai wancan gaskiya ya riga ya tafi.
Ba shi ba labarinsa, ba sauran abubuwa gaba ɗaya.
Ba shi, eh.
To subhanallah. Sai tambaya ta gaba, abinda ka fi so na abinci wanda kake so a baka shi a matsayin abinci.
Gaskiya a rayuwata ina son shinkafa da wake da mai da yaji.
To.
Musamman ma a ce da ɗan kabejin nan haka.
A zuzzuba.
Ina son shi.
Abubuwa a kai kenan ko?
Eh, ina son shi sosai.
To masha Allah, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka tare da Malam Anas Nuhu. Bayan tambayoyin da ne maka, zan ɗora tambaya kamar haka. Wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna tana gabatar da shirye-shirye kala-kala. Shin akwai wanda ka taɓa kallo ko kuma wanda yake burge ka a cikin shirye-shiryenmu?
Gaskiya akwai shirye-shirye da dama inda na gani sosai, sun burge ni sosai gaskiya.
Na. Za ka iya tuna wani?
Eh, akwai wani shiri da aka yi.
Na.
Irin wannan ne dai makamanciyar wanda nake gani yanzu hakan nan. Gaskiya shi ya jawo hankali na ma har na zo ni ma dai na ce sai na kawo wa tashan nan mai albarka ziyara. Gaskiya ya ja hankali na sosai.
Masha Allah. Sai kuma ɓangaren shawara da zaka ba matasa a daidai wannan lokaci wanda suke kallon ka. Na.
Gaskiya shawaran da zan ba matasa, na farko matashi ya zama mai neman abu uku. Na farko ilimi. Na biyu ya zama mai neman kan na kanshi. Na uku, gaskiya in dai mutum yana da iyaye ya riƙe su hannu biyu, dan rashin su babban ƙalubale ne a rayuwar matashi, don yakan jefa shi ma kowanne irin hali a rayuwa. Shine shawara ta ga matasa.
To masha Allah, sai mutum biyu ko uku da za ka gaisa a daidai wannan lokaci.
Shikenan, gaskiya akwai wani abokina yana nan a Ɗorayi, sunan shi Abubakar, ina miƙa ma gaisuwa Abubakar. Sai wani abokina a Katsina, Nuhu Abdullahi, shi ma yana miƙa mai gaisuwa.
Na.
Su ne.
Su kaɗai ne?
To masha Allah, muna godiya da kasancewa da mu aka tattauna a wannan tasha da kai. Muna godiya da fatan za a koma gida lafiya. Sai kuma ɓangaren shirye-shirye da muke, akwai programs da muka tsara na Ramadan, suna nan za su zo insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, da kuma tafsiri da ake gabatarwa na wannan wata da za mu shiga mai albarka, shi ma zai dinga zuwa kai tsaye a wannan tasha mai albarka insha Allah. Da kuma sauran shirye-shiryenmu za mu ɗora bayan Ramadan kamar yadda muke yi insha Allah. Muna baƙo fatan alkhairi da kuma fatan dacewa, da fatan za a koma gida lafiya. Sai dan Allah ya sake haɗa mu a wani lokacin idan Allah ya yarda. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.